Miss Parish, ai sai kin isa. Idan ta ga mace babu ta a cikin Miss Parish, bata isa bane wallahi. Ƙarya take, bata isa ba. Don haka MC na Manzon Allah shi ya bada atamfan nan a raba kowace mace take cikin Kannywood, kuma wacce ta isa ita ake ba, wacce bata isa wallahi ba za a bata atamfan nan ba. Bata isa bane kawai, babu ita a Miss Parish, ya girme ta, ya fi ƙarfinta. To wallahi sai kin ba mu atamfan mu wallahi. Rashidu ta kira mu ta gaya mana, ta ce duk ta yi list ɗin sunayen mu, ki ba mu atamfa.
Ɗan kaɗan.
Ke, kalle ni.
Munafuka. To wallahi sai kin ba mu atamfan mu wallahi. Rashidu ta kira mu ta gaya mana, ta ce duk ta yi list ɗin sunayen mu, ki ba mu atamfa. Shine kika zo kika shimfiɗar da atamfa a gaban ki. Jika ki ki sha, ko kuma da so kike sai bayan biki ki raba mutanen unguwarku?
Wallahi tallahi ba zan ɓoye ba, kowa wallahi da list ɗin sunansa.
Ke, in baki kira mu ba ma, mu mun zo mu karɓa, tunda ya gaya mana ya ce atamfan mu tana hannunki. Rashida kuma ta kira mu, ita ma ta ce atamfa tana hannunki. Kike wani karkaɗa kai kamar jaba a kunu. Ba ma atamfofin mu.
To Miss barki jin gaya miki Hafsa. Miss Parish sai matar da ta kai ta kawo ta tumbatsa, wato mace mai capacity irin mu tsofaffin artist na Kano. Kin fi san mu kanmu a aiki. Babu wanda isa shiga ice zai yaga mu ko zai tsaga mu. Sai ka isa, kin cika, kin tumbatsa, kin isa, lallai kin isa, shine zaki samu Miss Parish. In ba haka ba kuwa sai dai ki koma gefe kina rara gefe. Babu ki a Miss Parish.
Wallahi atamfan nan ta ƙare.
Ta ƙare kamar yaya? A cikin iyaye waye biki ba ba? Kin ba Hadiza, kin ba Maryam CTV, kin ba Hajiya Zulai, kin ba wa Ladidi Fage. Ni a Sama'u kashi ne miki a gado da ba za ki bani ba? Wannan atamfar Miss Parish wallahi biki isa a ce ba ta ƙare ni ban ɗaura ta ba. Saboda haka ki ɗauki tawa ki bani. Yawwa, mu rabu da ke lafiya lafiya.
State da ake jin Hausa guda 19 na Najeriya, ke har Inyamurai da Yarabawa suna amfani da Miss Parish. Ai sai kin isa. Idan ta ga mace babu ta a cikin Miss Parish, bata isa bane wallahi. Ƙarya take, bata isa ba. Don haka MC na Manzon Allah shi ya bada atamfan nan a raba kowace mace take cikin Kannywood, kuma wacce ta isa ita ake ba, wacce bata isa wallahi ba za a bata atamfan nan ba. Bata isa bane kawai, babu ita a Miss Parish, ya girme ta, ya fi ƙarfinta. Yawwa, don haka Hafsa, ba na atamfata ko ki ga rashin mutunci ko in yi rigijin a ruwan cikin ki.
Wallahi ba hana ku zan ba, dama kowace zan kira wata a waya ta zo ta aishi wannan atamfa.
Kuma?
Me zan yi da ita? Ga ta nan.
To a bamu.
Da yake mun zo ba.
Eh, a bamu.
Ba maka mu. Kin ga wacce nake so, kuma ita ta nuna a bidiyo za a bani. Ni da ta faɗi suna na so biyu. Ba na atamfa. Mara mutunci.
Munafuka. Kin ci arziki da biki bani Miss Parish ɗin nan ba da ake yayi, wallahi da kin ga yadda za mu yi.
Daɗi jan yanzu Hafsa, da ni zaki wa wulaƙanci. Gaba ɗaya matan nan tsofaffin artist na Kano an ba su atamfan nan, an ba Mansura Isa, an ba Zara Ushata, an ba Fati Suleiman, an ba Fati Barawoci, an ba ita kanta Hadiza Mai da za ta je ta baza capacity waƙa a gurin. Shine ni Hadiza kamar zaki hana ni. To wani shan ga miki wannan atamfar Miss Parish ita ake yayi duk wani biki da ake yi. Sai kin isa, kin kai kin kawo, kin tumbatsa, ke kin cika lallai mai capacity, shine zaki ɗaura Miss Parish.
Ni fa ba ciya ne wallahi zan hana ku ba. Waye zai je ya gaya muku wannan irin abu haka? Kowa zan ba shi fa atamfan nan fa. Ya za a iya riƙe? Amma dai dole ne zan ɗan ibi wata, tunda atamfar tana da yawa, an kawo ta gari da yawa.